Assalamu alaikum masu dakon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku na Alaƙa, wanda Jidda Muhammad ta rubuta kuma muke karanto muku. To kamar yadda kuka ji, mun tsaya ne a kashi na biyu, yau za mu tashi a kashi na uku. Firgigit Nana ta tashi tsaye tana cewa ta shiga uku. Baba, don Allah ka taimaka ka janye wannan furucin akan cewa ka ba shi ni ya aura. Ban san ko waye shi ba, hasali ma ba yaro ba ne a shi. Don Allah baba ka rufa min asiri. Baba ya daka mata tsawa. Menene abin cewa ta shiga uku? To ta shiga taitayinta. Baba ya ɗaga murya ya ce, yanzu Nana ashe baki da kunya, baki da hankali? Ina yi miki, na yi miki zaɓin da na san ko bayan raina ba zai cutar da ke ba, shine za ki ce ba kya so, ba kya son shi. To wallahi kin ji na rantse sai kin aure shi, tunda abin naki ya zama iskanci. To mu zuba mu gani. Yanzu yanzu ki shirya, muna fitowa daga masallaci zai zo ku gana, saboda gobe yake so ya koma, saboda ke ya tsaya dama. Sha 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 mara hankali kawai. Ya ƙarasa maganar ya fice fu ya bar musu ɗakin. Nana kuka take bilhaƙi da gaskiya. Ta taso ta riƙe hannun mama ta ce, mama don Allah ku rufa min asiri, wallahi ba na son shi mama, ban san shi ba ma, don Allah ki saka baki kada baba ya aura min shi. Mama, wane ne shi da ya shigo rayuwata yake son tarwatsa min farin ciki na lokaci ɗaya? Mama kuwa ta kasa cewa komai. Ga tausayin Nana duk ya cika ta, tana tsananin ƙaunar Nana a cikin yaranta, domin Nana yarinya ce mai biyayya, duk abin da mama take so to shi Nana take so, ba ta son ɓacin ran mama ko kaɗan. Wannan kyawawan halayyar ne ya saka kullum take ƙara son ‘yarta, amma wannan magana ta fi ƙarfinta domin yadda baba ya ɗau zafi ta san yanzu tana yin magana zai ce dama ita da ‘yan uwanta ne suke zuga mishi ‘ya. Don haka yanzu ba ta da bakin magana. Sannan ita ma a ƙasan zuciyarta tana so ta yi aure. Kuka sosai Nana take yi tana cewa, mama wane ne shi? Mama ta nisa sannan ta ce, kin san gidan Malam Aminu nan ƙasan layinmu, gidan da ake sai da barkono? Nana ta ce, gidan su 'yar Sokoto? Mama ta ce, eh ƙwarai gidan kuwa. To ai shi Alhaji Mu'azzam ɗin ɗan gidan Malam Aminu ne, shi ne na uku a cikin yaran Malam Aminu ɗin da yake shi tun da ya taso a garin Lagos yake zaune, saboda suna da 'yan uwa a can, ya yi karatu har ya fara aikin shi a can. Baya zuwa sai dai ziyara lokaci-lokaci har Allah ya yi wa mahaifinsu rasuwa. Ya zama na kishiyar uwar tasu ita ke zaune a gidan, wato 'yar Sokoto. Cikin kuka Nana ta ce, amma duk cikin anguwan nan ya rasa wacce ta yi mishi sai ni, ni da ko sani na bai yi ba kuma. Mama ta ce, ya isa haka Nana, ki yi haƙuri da zaɓin mahaifinki tunda ya riga ya ɗau zafi, babu yadda za ki yi, ki yi maza ki tashi ki shirya domin kin dai ji abin da mahaifinki ya ce, suna dawowa masallaci za su shigo tare. Tashi mama ta yi ta fita. Tunda mama ta fita Nana ta durƙushe a wajen tana kuka, gaba ɗaya duniyar ta yi mata zafi. Wannan wani irin rayuwa ce? Gaskiya za ta iya cewa iyayenta ba su yi mata adalci ba. To ta ya ma za ta fara son wannan mutumin? Ba ta jin za ta taɓa son shi a rayuwa. Kiran da ta ji mama na yi mata ne ya sa ta tashi jiki ba ƙwari ta yi waje. Mama da kanta ta ɗauko mata kaya, riga da zani masu kyau da mayafi. Ta ce ki shiga maza maza ki wanka kafin su shigo. Haka ta ƙarasa ta yi wankan kamar yadda mama ta umarta. Bayan ta fito ta saka kayan, ta ɗauko hijabi ta saka. Mama ta shigo ta ce, ya na ga hijabi, ba za ki sa mayafin ba? Sannan na ga ko ɗan turare ba ki fesa ba, baƙo ne fa zai zo, ai ya kamata ya ganki da kyan gani. Nana ta ce, don Allah mama ki yi haƙuri ki bar ni haka, sam ba na jin daɗin kaina ma ciwo yake min. Mama ta ce, to na ji, amma wallahi sai kin saka turare. Ba dan Ranta ya so ba ta ƙarasa wajen kayan kwalliyarta, ta ɗauko turare mai sanyin ƙamshi ta fesa, sannan ta sami bakin gado ta zauna. Tunda Nana ta ji muryar Baba gabanta ya yi mummunan faɗuwa, hawaye masu zafi suka wanke mata fuska. Mama ta ce ta shigo, ta ce mata tashi gashi ya zo yana falon Abba. Jiki babu ƙwari ta miƙe, jiri na ɗibanta, ta raɓa ta gefen Mama za ta wuce. Mama ta ce ki saka ranki, ki saki ranki Nana, don Allah kada ki je wajen bawan Allah nan a haka. Ki sa fuska ki mishi gaisuwar mutunci domin ya ce tarbiyyar gidan nan ce ta yi mishi, shi ya sa har ya yi sha'awarta ta haɗa iri da mu. Maganganu maman suka ƙara rikita zuciyar Nana suke ɗan haka. Don haka ta tashi ta ce mama to shi kenan, ta ƙarasa ta fita. Tunda ta ƙarasa ƙofar falon Baba gabanta yake tsananin faɗuwa kamar zai faso ƙirjinta. Ta san shi kaɗai ne a falon domin takalmin mutum ɗaya ta gani. Ta san Baba yana sashin Mama. Kama ƙofar falon ta yi domin ta murɗa amma ta kasa. Murɗa ƙofar ɗakin ta yi ta kasa. Ta shiga da sallama. Ta ƙarasa ta zauna. Sun kai tsawon lokaci a haka amma Nana ta ƙarasa ta kasa ɗago ido ta kalle shi bare ya sa ran gaisuwa. Shi kuwa Alhaji Mu'azzam tun da Nana ta shigo ya zuba mata idanu yana ƙare mata kallo ko ƙiftawa babu. Karab kamar an ce Nana ta ɗago ido, ai kuwa idonsu ya sarƙe da juna. Tas ta ji gabanta ya yi mugun bugawa, numfashinta yana shirin ɗaukewa saboda tsananin firgici take. Ta take ta tafi tunani, yanzu dama wannan mutumin Baba yake so ta aura? Idan har ba kallon tsoro ta yi mishi ba, ai wannan ya girmi Baba domin fuskar shi duk furfura. Wayyo na shiga uku, Allah ya sa mafarki nake ba gaske ba ne. Bata gama ida tunaninta ba ta tsinkayi muryar shi yana cewa sannu da zuwa ranki ya daɗe, kin shigo babu sallama bare in saka ran gaisuwarki. Sai nan da nan Nana ta ce ina wuni, murya ƙasa ƙasa ta yi gaisuwar kamar an mata dole. Jin muryar Nana da Alhaji Mu'azzam ya yi ya ƙara rikita shi, ya ƙara likita masa lissafi domin ban zaton Nana ɗanya ce shakaf ba. Ya yi zaton yarinyar da Baba zai bashi babba ce, ashe 'yar cikin shi ce, domin ya yi imanin da Allah ya bashi haihuwa da wuri to ya haifi kamar Nana kusan 10. A gaskiya Allah yana son shi da ya azurta shi da samun Nana a wannan shekarun nashi, wanda ko a mafarki bai taɓa zaton zai auri yarinya ƙarama haka ba. Nana kuwa duk zaman falon ya ishe ta, ji take kamar a kan ƙaya take. Allah Allah take ya tashi ya tafi domin duk yadda take jin tsanar auren da ta yi tozali da shi sai ta ji ta ƙara tsanar shi. Alhaji Mu'azzam ki saki fuskarki mana 'yan mata, na lura tun da kika shigo kika sunkuya da kai ƙasa ko kallo na kin kasa yi bare ki san waye waye Baba ya haɗa ki da shi. Nana kuwa ji take kamar ta fashe da kuka domin abin da ya sa ta yi shiru ta ƙi kula shi ta yi ne saboda ya yi zuciya ya tashi ya tafi. Amma abin mamaki jibi maganar da yake, sannan ta lura a cikin shauƙi yake daga yadda take jin muryar shi. Tashi Alhaji Mu'azzamu ya yi ya ƙaraso kusa da Nana ya tsuguna nan a gabanta ya ce menene sunan bebin nawa? Nana kuwa tsabar firgici kusan shiɗewa ta yi. Babu abin da ya ƙarasa ta cikin tashin hankali sai furucinsa na ƙarshe wai baby. Yanzu wannan mutumin tsofai-tsofai da shi shine yake kiranta baby? Shi kuwa mutumin yadda ya ji numfashinta na shirin ɗaukewa ga yadda jikinta ke mazari ya saka ya tashi a firgice yana lafiya kuwa? Me yake damunki? Ko baki da lafiya ne? Subhanallahi duk ya bi ya ruɗe. Cikin dauriya Nana ta ce Lafiya ta ƙalau, kaina ne dama yake min ciwo, amma idan na shiga ciki zan sha magani. Ta faɗi hakan ne saboda yadda ta ga ya ruɗe yana ta kiran Baba, kuma ta san idan har ya kira Baba kashinta ya bushe, domin Baba zai ce lafiya ƙalau take. Komawa Alhaji Mu'azzam ya yi ya zauna, sannan ya ce, "Sannu kin ji, Allah ya baki lafiya. Gashi dare na yi, ban san sunan malamar ba." Cikin dauriya ta kuma idonta a ƙasa domin ba ta son ko sake haɗa ido da shi, ta ce, "Sunana Nana Khadija." "Nice name," cewar Alhaji Mu'azzam. "Gaskiya kina da suna mai daɗi, sannan na yaba da hankalinki matuƙa. Ina fatan zan samu karɓuwa a cikin zuciyar Nana Khadija." Wayyo mai karatu! Kada ka so ku ji yadda zuciyar Nana ta kusa tsinkewa saboda tsananin baƙin ciki. Hawaye ne masu zafi suka wanke mata fuska, sannan cikin dauriya da dakiyar zuciya ta ce, "Ni ba zan maka alkhairin alƙawarin cewa ka karɓu a zuciyata ba ko akasin haka ba. Tunda Baba ya zaɓa min kai a matsayin miji, babu yadda zan yi." Ta ƙarashe maganar tana rushewa da kuka. Abin da zai baka mamaki, Alhaji ko a jikin shi. Ya ce, "To Allah ya zaɓa mana abin da ya fi zama alkhairi. Ai dama duk ɗa nagari yana so ya gama da iyayen shi lafiya. Kin yi kyan kai, Nana." An ɗauki lokaci mai tsayi Nana tana shishshiƙar kuka, daga bisani kuma sai ta yi shiru. Ya ce, "Kina da waya kuwa? Saboda gobe nake so in koma Lagos saboda yanayin ayyukana. Dama saboda ke na tsaya saboda in ganki. Alhamdulillah kuma na ganki. Kin muni, sai dai fatan Allah ya sa a ƙulla alkhairi. Kin yi shiru ba za ki ce min amin ba?" Nana ta ce, "Ba ni da waya gaskiya, hasali ma ba na buƙatar riƙe waya." Alhaji ya ce, "To ya kamata in saya miki waya kafin na koma saboda mu dinga gaisawa." Nana ta katse shi ta ce, "Ba sai ka saya min ba, idan kana so mu gaisa ka kirawo Baba sai mu dinga gaisawa ta wayar shi." Alhaji ya ce, "Haba Nana, ya haka za ta yiwu? Baba da nake saka ran zai zama sirikina shine zan dinga kira ina cewa ya baki? Ai da kunya, da dai ki barni na saya miki." Nana ta ce, "Gaskiya iya abin da zan iya kenan, ba zan ansa komai naka ba, kuma kawai idan hakan ya yi maka to shi kenan." Shi kuwa Alhaji tun da ya ga Nana ya rikice, dole ne ya bi ta a hankali a samu a yi abun nan, domin yana saka ran wataƙila idan ya auri Nana haihuwa za ta yi ta yi babu tsayawa. Don haka ya ce, "To na ji."